Amma abin da ya sa ka ga yau an karu shine haukan da suka yi jiya. Dama jagora ya sha faɗa, yake cewa da kalmar Turanci ya ce, "The more you touch us, the stronger we become." Duk lokacin da kuka taɓa mu, a lokacin muke ƙara ƙarfi. Saboda haka su 'yan uwa almajiran Sayyid Zakzaky Hafizahullah, su a shirye suke su ba da rayuwansu saboda jagoransu. To duk lokacin da ake yunkurin kisa, a lokacin zaka ga 'yan uwa kowa ya fito, saboda kowa burinsu shine a kashe shi akan abin da yake na addini. Saboda shi kowa burin shi shine ƙarshen rayuwar shi ta zama shahada. To kuma ga shahada ana ƙoƙarin ba da ita kyauta. To kaga wannan shine ɗaya daga cikin abin da ya sa yau aka ƙara yawa. Kuma ita wannan gwamnatin da ta ƙi sakan malam bayan kotu ta ce a sake shi, saboda ba su abin kunya baya musu kaɗan, suka ce suna tsare da shi ne, suna ba shi kariya, suka ce bai aikata laifin komai ba. Yanzu kawai sai gashi sun zo yau da asusu ba, suka zo da mota, suka ce ya shiga, suka kai shi Kaduna wai kotu, wai ana zargin shi da laifin kisan kai. Yau an yi zama a kotu, alkali, lauya ya nemi belin malam, alkali ya nemi a rubuto a rubuce sati mai zuwa a dawo. Malam ya ce ba zai dawo ba sai bayan sallah, sai an gama azumi. Saboda haka an ɗaga zuwa bayan azumi za a dawo kotu. So wannan wani abu ne wanda dama mu muna tsammanin shi. Mu addini muke, kuma ba za ka yi addini ba sai ka ba da rayuwanka da dukiyanka da jininka da abin da ka mallaka. Saboda haka a shirye muke. Idan shi yasa ma yau muka ƙara fitowa wannan sakataren da suka yi hauka jiya, idan za su yi kisa ne su zo su yi kisa. Mu kisa a wurin mu ɗaukaka ne, mutuwa al'ada ce. Saboda haka shahada karama ce a wurinmu. Saboda haka a shirye muke, in za su kashe mu ne su kashe mu akan malamin, kuma ba za mu daina ba, ba gudu ba ja da baya, har sai sun sako mana jagoranmu, har sai an hukunta wanda suka yi kisan kiyashin Zaria, har sai kai har ma sai mun tabbatar da addinin Musulunci a wannan ƙasa ɗin, ko an ki ko an so.